Ƙara lafiya, Allah ji ƙan yaya.
Waƙa aka jona? Ina zuwa. Eh. To.
To, Kamar yadda aka sani, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, duk wanda kaga ya samu annabi a matafiyarsa, to alhamdulillah.
Ina zuwa.
Kamar inda ɗazu na faɗa, nake kwatantawa, nake cewa in ka duba za ka ga a cikin Alƙur'ani mai tsarki, tun daga alif kun zuwa sinun, wato tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, in ka duba gaba ɗaya ba wata aya guda ɗaya wacce ba ta magana akan Annabi Muhammad. Sai dai kai da ka karanta Ƙur'ani in baka gane shi ba. Shi sai ake so za ka yi tafsir ka samu asbabun nuzul, dalilin saukar kowace aya, don ka gane ta, ka san matafiyarta, ka san kuma tafsirinta. Allah ka samu dace. Shi sa to shi Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana Jibril alaihi salatu wassalam ya kawo sura wajen Annabi, ya fara saukar masa da washamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha. Sai ya tsaya iyana. Jibrilu ko hutawa zai yi? Sai Annabi dora wasama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man haqizo kan fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Jibrilu da ikoma gun Rabbil alamina, ice ya arhamar rahimina, na je ina biya wa Habibuka Rasulullahi karatu, da na tsaya kawai sai na ji ya ɗora ya tafiyarsa har ya je ƙarshen sura. Sai na fahimci ya san abin da na je mar da shi. Sai Allah ya ce ai dama ba sa muka ce ka je ka biya masa ba, sa muka ce ka saukar mar da wahayi, ya shiru ka gaya mar shi kenan. Amma an ka je ka ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu fa iza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina bayana. Wannan ayar da ga manzon Allah wannan cewa ya Rasulullah, Allah ya ce ka daina motsa harshenka, in na zo zan saukan ma da wahayi. Dama shi Alƙur'ani gaba ɗaya a ƙirjinka yake tun daga farkonsa zuwa ƙarshe. Ana da ya saukar ma da shi ne kawai don shari'a ta aiki, ba don shari'a ba sai Allah ce fito kai wa'azi, mun sanar da kai Ƙur'ani dama. Amma dan abu abun daki daki sai Allah ya faɗa haka. Dama Larabawa suna cewa manzan Allah ɗaki ike shiga ya ƙero Ƙur'ani, sai ya fito ya ce Allah ya ce. Idan ta kai Annabi yana haka, waccan magana tasu sai ta samu wajen shiga, wanda dama shi manzan Allah an haife shi da wayo da hankali da iliminsa. Kowa koyan wa'annan yake, amma shi Annabi da wa'annan ya zo. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibril tun daga nan da in yi zo yana ganin shi kamar malamin Annabi ne. To amma tun da ya je Annabi ya wannan, kuma Allah ya gaya masa dama mun sanar kawai kai masa ka yi, yayi shiru ka gaya maka ya tafiya ka shi kenan. Kuma dama wata kissa da na gani, wata rana Jibril ya kawo haikun manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan ya sa manzon Allah Allah ya ce ka gaya kowa in dai sun kasance suna son Allah to kai su bi ka. In sun bi ka Allah zai so su, in yi so su duk wani laifin zai gafarta musu. Zai juya ya tafi sai ya ce, ya Rasulullah, ka riƙe aya kuwa? Sai annabi ya ce, Jibrilu, ka taɓa gayan wahayi sau biyu? Ka gaya mun ban riƙe ba, ka maimaita. Sai ce, a'a ya Rasulullah, dama dai tambayar ka ne. Zai tafi ce, to ya ka Jibrilu, wane ne ike baka wahayi ka kan ne? Sai ce a Baitul Izzi ne. Annabi ya ce ba Baitul Izzi na tambaye ka, wa ike baka kai da shi wahayi ka kan na Qur'ani? Ya Rasulullah, a Baitul Izzi ne. Ce to na ga baka gane ba, na aike ka, idan ka je ka shiga Baitul Izzi, ka tona, ka leƙa, ka hankata, ka yaya, ka gano wa ike baka wahayi ka kamun duniya.
Ƙara lafiya.
Kuma wa ɗi'ullaha wa man yudi'ir rasula, haka Qur'ani ya ce. Jibrilu ya san wannan Allahul Mahfuz. Dole in ka bi Allah sai ka bi annabi. Ƙarshe ma Allah ya ce ka ba annabi sannan ni Allah ka zo ka bi ni. Dan Allah ya nuna ma biyayya annabi ita ce komai. Jibrilu ya je karɓo wahayi, sai tuna manzan Allah fa ya aike ni kuma ya ce in leƙa inda ba a leƙawa. Jibril i shiru iga in yi sauko annabi ita tambaye bai faɗa ba, to ya saba annabi. Da ka saba annabi kuma ƙwara ka saba Allah. Dama shi Allah kullum saba masa ake, kullum saba Allah ake shi a tsarin Allah. Amma in ka saba masa zai yadda, amma in ka saba annabi Muhammadu to za ku ɓata da Allah ne. Shi sa kaga duk wani karance-karance sai aka ba da ƙarfi akan a gano waye manzan Allah alaihi salatu wassalam. Jibril ije i karɓo wahayi a Baitul Izzi, itino magana annabi, sai ce Allah baka ce in tona ba, amma annabi ya ce in tona, in leƙa, in hankata, in yaye, in ga wa yake ban wahayi in ka masa. Annabi ya wannan aike, Jibril ya ji. To da ijogun har zai sauko ce to tunda annabi ne ya ce in leƙa, ni kuma zan leƙa. I buɗe fuka-fukansa, ina ya hayyu ya ƙayyimu, ya buɗe ƙirjinsa ya miƙar da shi nan. Kaga dai girman Jibrilu, sai da fuka-fukansa suka je ƙarshe, nan ma can suka je ƙarshe. Ikamo hijabin dama, ikamo na hagu, ya hayu ya hankace iyaye, sai ga hijabi ya yi ukun wannan hijabin da iyaye. Jibrilu iko mace, ya rabbi baka ce in buɗa in ga sirrinka ba, amma annabi ya ce in buɗa. Allah na sani a jikin Lauhil Mahfuz biyayyarsa biyayyarka ce, shi sa zan buɗa. Ya hayu ya ga kuma hankacewa, sai ga wani hijabin. Sai ce to ko me anan yake, ko mene ne, in ma Allah ne anan zan gan shi. Hijabin ƙarshe ne ya riƙe yana ya hayu ina hankacewa, sai ga annabi Muhammad a zaune akan kujera ta azurfa da riga jibba a jikinsa, ya cika gun tsartsar. Sai ya saki haƙoran nan nasa masu ƙyalli shi tsakanin wushiryarsa, sai wani haske irin ka dukan fuskar Jibrilu, wal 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 wal. Jibrilu sai haka, annabi sai ya kama wannan hijabin sai ya cilla, sai hijabin ya rufe. Jibrilu ya karɓo wahayi kuma isa ko Madina, ya shigo rauda ita da annabi Muhammad a zaune. Izo ika wahayi, sai ya taba annabi ce Jibrilu na aike ka. Sai ce wallahi ya Rasulullahi ni ban san haka kake ba, ashe minka ilaika ne, in karɓo abunka a can kuma kai in kama nan, ya karabu haka. To tun daga nan Jibrilu sai irin ganin annabi ma a wani yanayi gaba ɗaya. Da ya karɓo wahayin ya zo, sai zo gun annabi, ya Rasulullahi sarkin ilimi, ai kai ne ilimin. Haka ya kira da annabi, kai ne ilimin gaba ɗaya.
Da ya saukar da wani wahayin ma idan ya zo ya faɗa, Jibril ba gama gaya mai ce Rasulullah, to kawai dai a gaya ma ne, ni na tafi kanka tafiya ta. Ya ga ya gama sanin komai. Me yasa ka ji ana cewa har yanzu ba a san manzon Allah ba? Ai kaga abun ba ƙarami ba ne. Shi sa to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine muradin kowa. Kuma na sha faɗa, wa'annan shehunan da kaga an riƙe su da suka kyalla ido a hallara ta la ilaha illallah, sai suka gano abun da yake tasarrufat da ita Annabi Muhammadu ne. Sai suka tattara gaba ɗaya, sai suka koma suka tare agunta. Da suka tare agun Annabi, suka rinka bibiyar Annabi, bibiyarsa, sai da suka gano wasu abubuwa na gwalagwalai. Shi yasa tun da duniya take ba a samu wani gausi a duniya wannan i gano wannan ma'arifar da ake magana a kan tafi sai shi Ibrahim Yas. An yi malamai, an yi waliyai, an yi amdu, an yi nujaba'u, an yi naqaba'u, an yi sayyahuna fil arli, an yi amdu, an zo an yi auliya'u, an yi aqdabu, an yi agawasan. Amma duk wanda izo zai abin da zai bai taba gano ma'arifa ba. Ka kalli girman Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar, Shehu Ahmad Tijjani kenan, jikan Annabi Muhammad. Haka ya mata kawai, ya mata haka, ita kanta ma'arifa haka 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 ya mata, ya mata haka ba. Kawai abin da ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, sai ya ce da muridansa, akwai wata aba sunanta Faiza, za ta zo ɗaya daga hannun muridanmu zai shayar da rijalai Allahu, za a san Allah ta hanyarsa, za a san Annabi Muhammadu ta hanyarsa. Kun gani ma za ku san ni ta hanyarsa, za ku san shi kuma ta hanyarsa. Duk wannan magana shi Ahmad Tijjani shi ya faɗa akan wa? Akan ɗaya daga cikin muridan, amma bai ce wane ba ne. Kaga in ka duba za ka cewa to shi kuma da ihanga shi Ibrahim da izo mahaifiyarsa a sai da Aisha Janka, ita ce mahaifiyarsa. Mafarki ta yi, ta mafarki ga ta aure fili, sai ta ga an ce nan za ki bi, sai ta biyo wata hanya ta ga ciyawa doguwa, tana cikin tafiya sai ta ganta kuma a tsakar gidanta, sai ta ga rijiya katuwa ta cika da ruwa, sai ta ga wani wata tun daga nesa, watan ito ina la ilaha illallah tundum, sai ya fada a rijiyar, ruwan yau sama sai ya nutse. Tana farka sai ta samu Shak Abdullahi mahaifin shi Ibrahim Yas. Ta ce shehi ne mafarki, duk ta gaya masa. Sai ce kafu lisaniki, riƙe harshenki, kar ki ko magana. Sai da ta samu shi Ibrahim Yas aka ɗauko shi, gashi an haife shi kenan. Sai mahaifinsa ya ce ɗauko zane na alharini, ta ɗauko aka yi idirajinsa aka naɗe shi. A ɗauko san ina Aliyu Sisa, ya ce gani, ce ɗauko, ka san akwai ƙannansa akwai ‘'ya'yansa, wannan darajar ƙannan nasa kuma isa sunan ‘'ya'yansa. Ina Abubakar Surun Bai, dama shi ya rawaito wannan karatun ma abun mahaifiyar shi Ibrahim. Shi gani sai ce zo ɗauko sanhu, ya ɗauko sanhu, sai aka ɗauke Ibrahim sai aka zira shi a ciki, sai ya rataye shi aka a kafaɗarsa. Shi Abdullahi kamar wani abu ne a ciki. Ya shiru, suka yi ta tafiya, sai da aka je daji gona wajen ɗan uwansa shi Shek Abdullahi, ana ce mai Shek Ibrahim. Sai ce Isha ta haifi ɗaya, zuwa ne kai mai huɗuba. Sai ya karɓi shi Ibrahim, sai ya ce to wani suna za a samu? Ya ce duk sunan da Allah ya bashi. Sai ce to suna na Ibrahim, zan sa masa suna na Ibrahim. Ya ce yayi. Ya yi masa addu'a ya koma, da ya ɗauko shi sai dagon mahaifiyarsa sai ya ce riƙe ɗan nan naki, wani mafarki kika yi ne? Sai ta faɗa. Sai ce to wannan watan da kika gani ya faɗa rijiya, wannan ɗan ne. Wannan ruwan da ya fallatso ya sama iwatsu ko ina, to wannan zai cika duniya. Yi masa addu'a ce haka. Shi sa duk mai uwa da rai ya nemi taimako addu'a.
Ka ɗauki hayatin Shehu Ibrahim, za ka ga wannan magana da nake gaya ma, ai duk kuna da ita ma. Haka ta ɗauke shi, ta kalli idansa, i kalle ta, ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya cusa ma ƙaunar manzon Allah, Allah inarka jininka da namanka da ruwanka akan son annabi, Allah ya sa ta hanyarka za a so manzon Allah, Allah ya baka ikon jan kaza da kaza zuwa ga manzon. Ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ta zo na a bayan ta yana cewa amin ya Aisha, Allah ya amsa miki addu'arki. Wannan mahutar bayan Allah ne, ta hanyar sama za a san Allah. Sanin ma da za a yi masa akan sanin Allah ba kowa aka yi wannan sanin ba. Haka ma mahaifinsa yi. Kaga tun da ita so kuma Allah ya taimake shi, ya fara karatu, karance-karance a gun mahaifinsa, izo ya samu Ƙur'ani, ya samu hadisai iri-iri, ya yi balaga, ya yi mantiki, ya yi aruli, ya yi na'atul bidaya, izo ya yi Buhari, ya yi Muslim, ya yi Tuhfatul Ahkam, ya shiga karance-karance, ya zo ya karanci mantiki, ya je a 'yan shekaru ƙanana sai zama bujin malami. Sai duniya ta rinka saninsa a wannan lokacin. Ba yanda wani malami zai zo gaban Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 35, duk iliminka da kai a baya in ka zo gabansa jahili za ka zama. Sai ya karantar da kai, ya san abubuwa iri-iri fiye da inda kake zato. Ya samu nasara ko bai samu ba? Da ya tayi duk wannan karatun nasa sai ya ajiye su ɗaya, sai koma karatun Annabi Muhammad. To a nan bai rinka riƙa, ya rinka riƙa, irin wata irin tafiya, ina danna mazaje, ina dan sai da ta kai ya kai tseko. Na taɓa faɗa, shi Ahmad Tijjani a cikin Jawahir Ma'ani yake cewa wannan abar da za ta zo a hannun ɗaya daga cikin muridanmu za ya shayar da bayan Allah Allahu. Ƙarshen mu'amala ta zo hannun Sheikh Umar Futi radiyallahu ta'ala anhu, ta zo maka kamar bal, ka san dai bal ko irin mai kumburin nan wacce ake buga mata iska. Ya riƙe ta dam ta sama, irin kuma ya ce kai rijalai, zan shayar da ku Allah, in shayar da ku Annabi Muhammad. Duk duniya ba gausi kamata, kuma da kai na an rufe gausi. Sai suka ce to shi Ahmad Tijjani ya ce faiza ce in ta zo hannun wannan gausi zai kwarara ta te nan, te nan, te nan, te nan, ta cika duniya. Sai ce gobe ku zo zan gaya muku. Aka tare aka cika. Malami ne da ana tofi harafin Ƙur'ani ya fita, in yi tofi sai harafi ya fita bakinsa. Iso itara mutane, aka zo aka cika. Sai ce to ya za a? Suka ce faiza za ka ba mu kawai, faiza ita za kana ba mu muka sha sai mu sallama maka. Da ya tayi sai ya taka ta. In ka taka bal me za ta yi ma? Ka da kai za ta yi ko? Ya haka ya haka sai ta zame shi, ya taga taga, sai ta gangara gun Ashaka Muhammad Alhafizu Attijaniyu. Shi ma haka ta yi masa, i gama kirare kiyayen to ba tasa bace. Ta koma gun Ashak Abdullahi Asharif Ashindidi, shi ma itara mazaje, ya yi ikirarin, ya yi ikirarin, ba tasa bace. Ƙarshen mu'amala shi da ya tayi sai wayo, sai rungume ta haka, ya ce gobe duk ku zo zan sha da ku faiza wacce Shehu Tijjani ya faɗa, ni ne ma abocin ta, duk duniya ba gausi sai ni. In kuma da shi ya fito ya magana. Shekararsa 85 a sadda wani ya kira ni. Sheburan kuma shekararsa 12, aka ce 16 ina Senegal, shi kuma yana Shinjidi. Tsakar dare da Allah ya taimake shi, ana gobe zai raba faiza kamar inda ya faɗa. Sai ga wani hatifi a gefen gidansa, ya Asharif Abdullahi Shinjidi, anta laisa laha anta walakin fi Senegal al'ana mawjudun. Me wannan matsayin ba kai wani ina Senegal a yanzu saman mene ina Senegal. Senegal akwai wani malami bare a samu shehu wani gausi ma ya fito a can. Wani malami ne ke a Senegal? Sai koma gida, Abun ya damar saboda ya ji an gaya ma wannan. Yana bacci sai ga taro tun daga sama, taron har ya tunkare da gajimare, mutane da iya ganinsa. Sai ga wani a can sama ya leko a tsakiyar taron, sai ce ana gausin zaman, an ta laisa gausi, ana gausi. Sai ce to sako mana. To a sama ya kawai sai ga abun ya toba kamar haske ya kusan dukan fuskarsa, sai faɗi, sai jazaba ta kama shi. Da ya farka sai tattaro mu'abbiri na masana fassara mafarki, suka ce to ka kiyaye wannan lafazin da kake, da ma wannan hasken ya same ka kona ka zai ba matsayin ka ba ne. Don je Senegal aka ce ka je ka jarraba, ya ce za shi. Ya tara almajiransa ya ce zan je Senegal, akwai wani gausi da i bayyana a can, ni ta sama ma na fara ganin sa, zan je mu zauna da shi in ga shi ne ko ni ne. Amin ije i kewaye ta Senegal, dama da ya je kana fito an yi kalle ka sai ga almajirin almajiransa ne kai. To ya yi mantiki, ya yi karatu, da ka fito yana jin lau sai ce koma ba kai ba ne. Ya gama rakaɗe kaf Senegal ba wannan gausi. Sai je masallaci ya zauna ina ta la ilaha illallah. Sai ji wani hatifi ya ce ya Asharif Abdullahi Shinjidi, ka sauka daga kan la ilaha illallah ka koma kan ya hayyu ya kai ita ce taka. Mai wannan ba kai ba ne, to ka koma za a nuna ma gidan wannan gausin. Sai ya sauka, sai rinka ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ina ta yi yana ta yi. Sai ya ji wata ƙara a saman masallacin da yake kai, darararam yi haka, sai ga wal wal, aka ce wannan hasken inda ya shiga anan shehun yake, anan gausin yake. Ya rinka bi yana bi cat, sai faɗa gidan shi Abdullahi, mahaifin shi Ibrahim Yas. A'a, jim kaɗan sai ga Sheikh Abdullahi da Muhammadu Halifa da Sayyidi Aliyu Sisa da Sayyidi Abubakar Surumbai da Sayyidi Aliyu Aliyu. Wa'annan suka fito suka biyo bayan Sheikh Abdullahi. Sai ya tadda dattijo a ƙofar gida ya haɗa gumi yana ya hayyu ya ƙayyimu. Sai ce min Sheikh, sai ce min Shinjidi, me kake anan? Sai ce a wajen wani gausi na zo a nan gidan. Ya ce to gausi? Ya ce ni ne. Sai ce ka ai ba kai wani san ma ba kai hanyar gausi ba kai. Ai shi akwai abun hasken da Allah ya nuna masa. Sai ce to kana da alwala? Eh, zo mu je masallaci. Aka je masallaci aka yi sallah aka dawo. Sai ce a kawo ataya da gurasa, a kawo shayi da gurasa. Sai ce ni fa ba muradi na gurasa da shayi ba, akwai ni muradi na in ga gausu, ni ne ko shi ne? In shi ne in sallama in bi shi, in ni ne kuma in ce haƙuri ya bi ni. Sai ce ka ce ba ni ba ne? Ce Aliyu, ce wannan ne Sisa? Ce a kai ba shi ba ne. Ga Abokan Surin bai ce ai ɗin nan ko ba ku ba ne, ai in an tarkata ko. Shi Abdullahi ce an tarkata mu, ai ya ga shi su ne karatun garin gaba ɗaya, shi mukaddami ne. Sai ce an tattara ku wannan in dai wannan da na sani ne gausin la ba za ku kama kafarsa ba. Sai ce to a nan gidan ba kowa, wannan shine babban ɗana Muhammadu Halifa, ba wani a ciki. Sai ce ai kuma hasken nan ishiga. Sai ce to ai sai kaninsu Ibrahim yana can ciki. Sai ce ko yau aka haife shi a nuna shi. Sai ce kai Halifa je kira shi. Yana can ciki, dama inda ike gona ce katuwa, sai iyanki can ƙarshe inda ike duk ciyayi ne. Shi Ibrahim baya kwanciya inda aka sassabe shi ma, sai tabarma zai sa irin wannan ganyayyaki haka yi. Yana zuwa ce ka zo in ji baba, ya ce to iya fi mayafinsa ito. Da ya taho daga can, wannan tsoho Sheikh Abdullahi Sharif sai an go haske a goshin shi Ibrahim na gausiya. Ya wata ƙara ito a guje, ina cewa anta muradi, wallahi anta muradi, Izo rukunkume shi Ibrahim da ƙyar aka bambare shi, ana ka sake shi, ina a'a, so nake ya zama ni ya zama shi. Baban sai ce ya ne ka zama shi ya zama kai? To shi akwai abin da ya gani shi kuma uba bai san abin ba. Sai ce ɗanka ne wannan? Ya ce baka san shi ba. Ce ni na haife shi. Ce wallahi baka san shi ba. Haza sirrun azim, wallahi wannan wani sirri ne mai girma, da ka san shi kai ma sai kai wa biyayya. Sai Ali Sisi ce wannan da ce ko tsufa ne ba da kama ka taɓa ganin uba yi wa ɗa biyayya ba annabi ba, kaga ba zai ba su inda suke ɗauka. Sai ce wallahi wannan ɗan naka, wannan shi duniya za ta nema, za a san Allah ta hanyar wannan ɗan naka wanda kai ka haife shi, amma ya fi ka, ya ninka ka ba adadi. Dan ni yanzu ka yi haƙuri da in ɗauke ka kai ƙware ban mayafin can na jikinsa in ranka ya fara jiki. Ya ce to abin naka babba ne. Sai ce ƙwarai da gaske akwai wani abu a jikin wannan ɗan naka. Da dare ya yi sai ce da Shak Abdullahi, da Allah ina so a haɗa ni in je ɗakin sa kwanta. Ce ɗakinsa can saura yake kwanciya, shi baya kwanciya cikin mutane, ware ma kansa yi ko kai can ciki ka ice ni a bannan in je gunsa. Ce to gashi nan ku tafi. Ya ɗauke shi suka tafi can. Ina zuwa ya ɗauko a kanasu na Shehu Ahmad Tijjani, wato kayan sirruka. Ya ce ni ba Tijjani kuma ne zurfi, ban taɓa zaton ni ne gausi a ba ni ba ne gausi a duniya, amma na ga wani haske har yanzu ina ganin sa a goshinka. Ko ba kowa ne zai gawa da wannan ba sai wannan Allah ya ba wannan tsarkin zuciyar, sai wannan Allah ya fare min kashi. Ni ba an fare min kashi yake ce masa, amma ba a yaye ni duka ba, dan buɗan aka yi kaɗan sai na gani, amma ba a gama yaye ni ba. Yasa na ce na zo don kai, in kai ne ka bi ni to na fahimci, ai in ni ne ka bi na fahimci kai ne. Amma abin da nake so da kai, ina so ka kama harshen ka ba mu kwana da safe akwai maganar da zamu. Suka kwanta tsakiyar dare, Shak Abdullahi sai buɗe ido, sai ga macizai manya-manya da kuraye da musoshi, a'a zakuna duk sun kewaye su. Da ya kyalla ido igani sai ya koma ƙasa, ija ma ya fi idan sai ce Shehu Ibrahim, sai ce na ce ɗan tashi amma a hankali. To ya ga abubuwa, ita wani abu ne. Sai ga Shehu Ibrahim ta zaune, ce ɗan kwanta ba, ɗan kalli can gefen. Sai ce wayannan ai da su muke kwanciya. Ya ce to ka gani ido na bai saba ganin su, lallaba ka fidda ni can. To kuraye ne da zaki da damusa, ka ko kana tsakiyar su kai baka san zaba da su ba. Sai ce ba abin da za su ka ɗauke su da kai da su ɗaya ne, in ka ɗauka za su cutar da kai shikenan magana sai ta lalace. Ya ga Shehu Ibrahim ya shiga cikinsu, ya taɓa kan wannan, ya taɓa kan wannan, ya taɓa kan duk wacce ya taɓa ta ma sai ta kama bacci. Sai ce da shi to ka gani batijjani ne kai ba? Ya ce ni ma haka, ai ubana muƙaddami ne. Sai ce to zan sauka da kan Tijjaniya ta, kai ma ka sauka, in baka sabuwa ka ban sabuwa. Saboda tafiyar da za a yi kai yanzu a duniya ba ne san Allah kamar ka, duk wa'annan garin tarkace ne, kai duk duniya ma duk wani batijjani duniya tarkace sunansa. In ka bayyana sai ka shafa kowa. Ni nake gaya ma wannan magana. Yanzu ne hasken da na gani naka ba kowa ne yake gani ba. Ni ne farko a duniya wanda zan fara zama a gabanka ka sanar da ni Allah, tare da hafizin Ƙur'ani ne. Kuma kamar inda na faɗa ɗazu, da ana tofi harafi ya tashi, in ya tofi harafi ne zai tashi. Amma duk wannan karatun sai ce ya ajiye su ɗaya. Ke Ibrahim ce to ai ba wani abu aka bai ce a'a na sani, ai haƙuri ai haka. Shi Ibrahim ya sauka, shi ma ya sauka, ya bashi ya bashi. Sai ce to ina so akwai wani abu da shi Ibrahim shi Ahmad Tijani faɗa, akwai wata faiza da ya ce za a raba ta a kwarara ta, kuma na san kai ne mai ita, don wannan abun ba zan gan shi haka ba. Sai ce haka ne. To ƙarshen mu'amala Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi da wannan mutum suna cikin maganganu irin waɗannan. Sai ce masa to ya kake so a yi? Sai ce ni abin da nake so a yi, kaga yanzu Allah ya ma wani abu mai girma, ya za a yi ka sanar da ni Allah? Ya ce to ai ka san Allah. Ya ce ai a duhu na san shi, Ni a duhu na san Allah, ban san shi ƙarar haka ba. Sai ce to so kake ka sani ƙarar? Ce eh. Sai ce shi kenan. To ƴan uwa, kamar inda na sha faɗa, akwai abubuwan da Shehu Ibrahim ya faɗa wanda zan faɗe su ɗaya bayan ɗaya, wanda su ne hanya tarbiyyatul azkar. Idan ba kai wannan hanyar ba, to bayan da za a yi kai wasu ne ka sadu da Allah, barna za ka yi, ƙarshe ma ka zama wani iri. Wanda shi Ibrahim wannan ya fara biya Sheikh Abdullahi, ya ce to kaga zan baka tarbiyya, amma sai na yi aiki a jikinka. A jikinka akwai alfu'ad, akwai kalbu, akwai jasadu, akwai nafsu, akwai ruhu, sannan akwai hilya hil a jikinka. Ya ce sannan kuma akwai ruhu. To waɗannan guda bakwai zan baka tarbiyya ɗaya bayan ɗaya, ka san yaya Allah yake, ya zaka kowace ya zaka saka mata Allah. Yasa ka ji an ce in ka tashi za ka yi tarbiyya, ba kawai malami ya baka mu'awwali, ai ya saka barna, bai fare ma tarbiyyar. Tarbiyyar da ake cewa a ce murabbina, wanda zai tsarkake zuciyata, ita ce ta itan kaɗe ta, ya tsarkake jikina. Akwai lubbu a jikinka ko ba lubbu? Lubbu shine hankali. To duk waɗannan waje-waje ne. In an zo kan na Allah, tun da shi Allah a lubbunsa shi ba shi da shi, Allah bai da hankali, kai kuma kana da hankali, sai ake so a jona hankali da rashin hankali. Kai kana da hankali, wanda kake so ka san shi a ma'arifa, shi kuma wannan hankalin ya kore a gunsa, bai da shi. A tauhidi ya kore, ba shi da wannan. Saboda me? Shi wannan lubu din makaluki ne, shi kuma Allah khaliki ne. Shi wannan hankalin bawan Allah ne, shi Allah mahalicin hankali ne, saboda haka baya wannan. Sai ake so to a cire maka wani abu, a wanke ka, a ɗauki Allah a saka maka a zuciyarka. Shi Ibrahim sai ce mata tun da kai dattijo ne, akwai ɗauraya da ake, za ka yi kwana 7, duk abin da za ka ci zama halal ne, sai kai riyaza. Abin da za ka ci halal ne, rigar da za ka zauna a yi ma tarbiyya ta halarci, tabarmar da za ka kwanta na halal ne, gidan da za ka zauna na halal ne. A wannan sati ɗayan da zan ɗora ka kai kan kai ƙarya. In kana da wani wanda ba kwa shiri da shi a ruwa, ka je ku shirya. Maƙocinka ka zauna shi lafiya, kai wa iyayenka biyayya. In ba karanta Qur'ani kullum, karanta kulhuwallahu kafa 100, sai kai sati kana wannan, sannan sai a ɗauki fu'adu ɗinka a fara ɗora mata la ilaha illallah, a fara ba tarbiyya. Kuma ita ma la ilaha illallah za a bata la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasiru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za ka kwana 7 kana faɗar wannan tsakaninka da Allah. Amma duk sanda ka zo faɗa, sai a gaya ma kuma meye tarbiyyar la ilaha illallah a cikin wannan fu'adin taka. Masu tarbiyya ba a yi mana haka ba, ma sa nuna mana masu malaman kawai sai aka za a ɗaki kai mu'awwali, haka ake yi. Kuma in Shehu Ibrahim ya zo zai ma tarbiyya, in ka zo ka fito daga tarbiyya, na sha faɗa, ba irin yadda malaman yanzu ke ba, haka ake ba, ba haka ake yi ba. Wai mutum ya fito daga tarbiyya, wai ka nuna man carbi ka ce wai me wannan, ko waya mai ce wannan? To ai wannan ba ilimi ba ne, ba ilimin da Shehu Ibrahim ya karanta ba ne. Ka je ka ɗau littafinsa makaranta, ya taɓa ɗauko wani abu ya ce da muridinsa ko wanda ya mata tarbiyya duk ba ya sa su ba, ga su nan manya-manya sun sadu da Allah a natse, ba su haukace ba, ba su gigice ba, ba su ɗimoce ba, aka ba su Allah lami lafiya. Da sun yi haka sai su hararo Allah. Kai kuma in an baka ba sai a ce ka je kai azkaru, ka rinka halarto wai ga Allah za ka gan shi, ka ji ba?
To kai ma ai malamin da ya baka wannan ka san da kuskure. To ka zo za ka fara mu'awwali, kana kaɗaita Allah, tunda mu'awwali ai kaɗaita Allah ne, ba na abu ne sabo, ko ba haka bane? Amma zai baka kai huduri, ko ba huduri ake ba? Hudurin nan fa da jikinka kake so wai ka ga Allah, da jikinka za a baka fara tarbiyya, kana ta halartowa Allah ya kake, ya za ka zo mun kaza kaza kaza, ka kudirce wannan abun. To ya za a wanye lafiya? Yanzu a ce wannan falwaya a ce ta zama maciji, yanzu nan kaga kan ta zama maciji, ta yi tsalle nan, da Allah za ka ruwan huluna da ruwan dan kwali. Allah to zai tsaya a guje, za a fita, ba haka bane?
Maimaita Madina albarkar manzon Allah.
To sai ya zama shi Ibrahim sai ya nuna ma hanyar da wannan abun ba zai fito ya firgita ka ba. Tsarkake ta za sai a sa mata Allah a da tsawon layi. In kai wasuli ko sai ka san ma ashe sannan ma kai kake ma cikakken bawan Allah. In ba kai ba sai ga ashe san ma kai kana tafiya ne da ka, amma sai ka bi hanyarsa, hanyar da ki faɗa wallahi sai ka bi ta. In ba haka ba, ba za ka sa da Allah ba. Ƙarshe sai ka zama mushriki, shirka za ka koma yi, saboda mai abin da za a ɗora ka a kai, kai ba ɗora ka a kansa ba. Sannan a baka a ɗauko ƙalbinka da take da cushe, sai a bata astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A ɗora ka akai a ce to wannan za ta tace jininka mara kyau ta zubar, ta tace ruwanka mara kyau ta zubar, ta tace tunaninka mara kyau ta zubar da shi, ta ɗora ka akan yadda ake bukata. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Haka ne ko? Haka za ka tafi da ita. Za a ci to ga inda za ka yi mata wannan, sai ta gama tsarkake ka tas. Sannan sai a ce ma kuma kullum ka yi sallah biyar a cikin jama'a, kakka bari sallah ta fice ka. Saboda hadisin Annabi Muhammad yake cewa ba abun da bawan Allah zai kusanci bawan Allah da shi, ka kusanci Allah da shi kusance ka fiye da kai sallah guda biyar a kullum. In ta ratsa ka, ta ratsa ka, sai Allah ya zama hannunka da kake riko da shi, ya zama bakinka da kake magana, ya zama idanka da kake kallo, kafarka da kake tafiya. To sai sallah take fice ka, so kake kai tarbiyya kullum, kai sallah kai kadai, ba ka zuwa kai a cikin jama'a, sai ta fice ka zo ka jojjona ka yi ta. To ya za a yi? To shi Ibrahim haka yi. In ka ɗauki Hayatu Shehu, Hayatu Shehu nan ɗin ƙashin goshinsa sai da ya fara fitowa saboda sujjada gaban Allah. In yi sujjada ma ya tsaye da goshin ya rinka murtsaka shi a gaban Allah, sai ji ana taɓa shi a nan ɗinsa, a nan zai ji ana taɓa shi ana cewa ɗago haka, Allah ya karɓi wannan sujjadar da kake masa. To kai ba haka ke ba, kai sai a ce ma za ka yi sallah yo na shi kuma haka ake cewa. Kaga anan kai tarbiyyar shi Ibrahim ɗin ka sake ta, shi sa ma sai ka ja ma a rinka zagin sama, saboda ba haka ake ba. Shi sa kullum muke cewa ƴan uwa ga littattafan sa nan duk ya bayani, ba ka je ka ɗauka ka karanta ba. Shi ilimin wannan yana nan, ilimin ma'arifa ba na ma'arifa ba a allo ike ba ko a littafi, a nan yake. Amma sai ka tsarkake fatar jikinka wannan kwansan, sannan nan ɗin kuma ta karɓa. To kaga ƴan uwa, wannan ita ce ta dame mu, kuma tila dole ko mun ki ko mun so, wallahi sai mun dawo wacce hanyar ta Shehu Ibrahim in muna son mu zauna lafiya, ba za mu rinka shiga matsaloli ba. Kuma da ya rashin lafiya a asibitin London ya kwanta, ai duk kun sani, haka ne ko? Da yawan nan rashin lafiya a nan, darajar kwanciyarsa da ya asibitin, duk mara lafiyar da yake asibitin aka ɗauke nauyinsa kwana 40, Duk abin da za ka ci da wanda za ka sha da za a yi ma aiki magani ko aiki za a yi maka ba za ka biya ba. Kuma aka cincirndo a masallaci, a asibitin ya koma masallaci. Shebran tun yana tsaya ka yi sallah ta kai a zaune zai, kuma a zaunen za a bi shi jajaye da baƙaƙe da farare, haka ake masa. Ga hayatu shehun nan da nake faɗa, ai kun santa, in ba haka ba ne wani ya fito ce ba haka ba ne, ai kun karance ta. Ice Shehu Naziru ɗansa ne, ya ce na ce zo, ina Ali Sisi, ya ce zo, ina Abubakar Sulhu bai zo, ina itara su ce to zan ba ku nasiha a cikin dai wannan littafin, ka je kasuwa ko gobe ka so shi. Shehu Naziru ina rubuta, Shehu Ibrahim yana faɗa. Kaga ɗansa ne na cikin sa, shi kuma uba ne. Ice Naziru, ice na, ice ka riƙe Allah gaskiya ne shi kadai bai da abokin tarayya. Kai sallah guda biyar a lokacin ta. Naziru, ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Annabi Muhammad. Uba ne yake wa ɗansa wannan nasiha. Kar ka bari sallah ta fice ka. Kullum zuciyarka ta ɗan fare manzan Allah. Ike gaya wa ɗansa na cikinsa. I tuɓe hularsa, kawo hannunka, iba sai ya ɗora masa anan, ice mai kaji? Ice baba ina jin tafasa. Ice to ƙaunar Annabi Muhammadu ce, duk jikina ita nan dame ta kamar fura da nono. Kai ma ina so Naziru ka zama haka, duk abin da ya shawo manzan Allah ka je ka yi shi, duk abin da ya kauce hula annabi ka rabu da wannan abu ko me shi. Uba ne jagoran duniya yake gaya ɗansa na cikinsa. Mara uba idan ya ji anewa mai uba faɗa me zai ba zai laɓe ya ɗauke wannan abun ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ice da annabi aka sanni, da shi kuma za a ƙyale ni. Duk wanda ya bi ni, ice Naziru, duk ƙasar da na je ba alfahari ba, duk girman malamin da yake ƙasar sai na ɗauke shi na sa shi a juna na ci gaba da harkata akan ƙaunar manzon Allah. Ba haka ba ne? Yanzu ba gashi ba, ka ga yin wanda ake biyayya irin Shehu Ibrahim, ko akwai shi? Waye mai almajirai irin nasa? Akwai shi? Yanzu da a ce zai dawo duniya a zahiri a ce gashi, ya za a yi? Kana jin an ce gashi ya zo za a gan shi, ba za a murmutu ba? Sai dai a hau helicopter da shi, a yi ƙasa ƙasa da shi idan haka ana feso mana ruwan sanyi.
Ƙara lafiya.
To haka za a yi, saboda tafiya ta yi tafiya. Kuma ka duba duk wani babba a Najeriya, duk wani babba, duk wani malami mai sa rawani a Najeriya, muridin shi Ibrahim. Wannan ta ishe ka ishara ita kadai. Ka ji malami ana faɗarsa. Wallahi na taɓa gaya muku, na sha ganin hoton Shek Ɗahir Bauchi radiyallahu anhu. Wallahi a gaban shi Ibrahim ba iya sa hula, ba iya sa takalmi a kafarsa. Duk tafiyar da za a yi kafarsa ba takalmi, in dai ga shi Ibrahim sai abu. To da Allah ya kalli wannan abu. To saboda Allah wannan ai kai daga gani ka san to wannan Allah ya keɓance shi da wasu abubuwa daban. Kuma ana yin taron shi Ibrahim, in an zo karatu ake ji abu kawai ka je in ganka ka ganni shi kenan kawai haɗuwar shi Ibrahim. To ai dan karatu ne, me za ka je ka ji abu? Hayaniya ma ba za ta bari ma'aika duk wani babban malami ga wani malamin da in ka je gabansa za ka yi jazaba, shi kuma a can jazaba yake. To yaya?
Ƙara lafiya.
To ya je baba ma ga babata. To ba haka ba ne? Ba ka Shehu Ibrahim bai wa duniya. Da Allah mai wannan matsayin bai kamata mu muridansa ba mu rinka jiya ana zaginsa. Kuna hawa midiya kuna kallon yadda wasu mutane fitinannu suke masa, kuma duk mu muke janyowa, mu muke janyowa. To don me za ka fito ƙarara kai ifsha'i sirri ka ce wai ka yi usuli ka zama Allah? Waye kai? Duk kun sani ko ba sani ba? To kaga me ya janyo haka? Kaga baka ba hanyar da Shehu Ibrahim yake bi za ka samu tarbiyya haka kai wannan matsayin, kuma ma ka kai ba ma haka ake cewa ba, ba haka ake cewa ba. Mu kuma sai mu ɗauka mu ce kawai yaro ƙarami sai ga yana cewa kaza. In fa ka ji lafazin da ake In dai ka ji, wallahi sai ga abun gaskiya gaskiya da Shehu Ibrahim zai da wallahi duk sai ya yanka masu wannan aƙidar. Kuma wallahi ba 'yan Tijjaniya ba ne, ba 'yan Shehu Ibrahim ba ne, ba 'yan faida ba ne. To ai faira rahama ce. Kai ka ce ma ba ka san faira, mu duk ba 'yan faira ba ne, ba haka ba ne? Amma su suna cewa 'yan faira ne, amma fa in suka yi wata ɓarnas sai ka ji ma kai ba ka san faira. Duk ba suke janyo ma ake kyamata ta ba. Faida fa ba wani abu ne, faida Annabi Muhammad ne. Waye baya san sa? Amma da suka fito suke faɗi wasu aƙidu na wasu maganganu kuma an kase musu magana. Shi yasa ni nake musu magana, nake cewa bai kamata ba. Har waya suke ai kaza, in ce da Allah tsaya, duk wannan ni ma na yi usulin, tsaya in gaya maka ce. To ai na yi.
Ƙara lafiya.
Amma na san hanyar da ake bi a yi ka samu Allah a cikin nutsuwa, ka san waye kai. Amma kai ka zo kana ta surutu, kai ka je ka yi ma'arufa, ka yi usuli, ka zama me ka zama? Ka gani? To mun gani a rubuce, Shehu Ibrahim idan ya baka tarbiyya, manya ma ike biwa ba yara ba. Na sha faɗa, sai ka gama yanzu.